Majalisar Dattawan Najeriya ta janye umarnin kama tsohon babban daraktan kamfanin man fetur na ƙasa, Malam Mele Kyari. Hakan na zuwa ne bayan da majalisar ta nuna rashin jin daɗinta kan yadda kwamitin kula da asusun gwamnati ya fitar da umarnin kama shi bisa zargin cewa bai amsa gayyatar da aka yi masa ba sau da dama. Kwamitin dai na binciken wasu rahotanni ne da suka shafi zargin tangarɗar kuɗaɗe har naira tiriliyan 210 a cikin asusun na NNPCL. Sai dai a zaman majalisar na yau Alhamis, sanatoci sun bayyana cewa ba bi ƙa'idojin da suka dace ba kafin fitar da umarnin kama shi, hakan yasa aka janye wannan umarni a nan take. Mai rahoto Aminu Aminu Ɗaiba, FVM Hausa International. Mai rahoto Aminu Aminu Ɗaiba, FBM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sahihan labarai.